Fa a halin yanzu muna ta buɗaɗe zuciyar 'yan ƙasar Iran biyo bayan Donald Trump ya mallaka musu Strait of Hormuz. Wanda ba sani ba, abin farin cikin da ke yawo a duk duniya yau shine fa ƙasar Iran ta yarda da cewa fa za ta buɗe Strait of Hormuz kowa da kowa ya wuce. Kuma abin da ya sa zama abin farin ciki a wajen kowa da kowa a faɗin duniya shine fa yanzu abubuwa su sauko. Idan ba ku manta ba, kashi 20 na kasuwancin duniya ta Strait of Hormuz ake yin sa. Kuma tun bayan da aka rutse shi fa, ba wai kasuwancin mutane da yawa aka datse ba. Ƙasashe da yawa a halin yanzu ba su da tattalin arzikin man fetur. Ƙasashen Turai bai fi sati 6 ya rage musu ba, idan har ba fito da fetur daga Strait of Hormuz ba, za su zama ba su da fetur baki ɗaya. Ba su ba, ƙasar China, Rasha fa duka suna la'akari da kasuwancin da ake yi a Strait of Hormuz. To biyo bayan da buɗe Strait of Hormuz ya fito daga cikin ƙasar Iran, Donald Trump ya post na shafin sa na Truth take cewa fa, to fa jama'a, an buɗe Strait of Iran, wanda kai tsaye mutane suka ce fa wannan magana da ya cewa Strait of Iran ya tabbatar da cewa fa ya mallaka ƙasar Iran wannan Strait of Hormuz ɗin, domin sun nuna masa izza da gadara a cikin satukan da suka gabata, sun hana komai ya wuce. Tamma fa idan ba ku manta ba, da farko da ƙasar Iran ta rufe Strait of Hormuz fa, tana bari kowa ya wuce fa, amma sai wanda ba ta so. Ita kuma daga baya ƙasar America ta rufe, ita kuma tana kowa da kowa wucewa ma, tana ita ma mutanen ƙasar Iran din su wuce. To wasu na ganin da cewa fa ƙasar Iran wahala ta ji, ganin da cewa ita ma fa an toshe mata masu shiga da fita daga cikin zuwa ƙasar ta, yasa su ma suka ce sun buɗe Strait of Hormuz ɗin. Amma fa wani abu da ya kamata ku sani shine fa, duk da Donald Trump ya ce ƙasar Iran ta ce masa fa ta fasa da makamin nukiliya, hakan ba yana nufin an shimma yarjejeniya ba, an zo daidai maslaha. Domin idan ba ku manta ba, tsagaita wutan ma da aka yi fa na sati 2 ne aka yi yarjejeniya a kansa. Sannan kuma bugu da ƙari ana ta fama tattauna fa ko za a cimma maslaha. Ƙasar Iran sun kawo bukatunsu, Donald Trump ya kawo bukatunsa, wanda kowane daga cikinsu yana lilo fa, wannan yana tana, wannan yana tana fa, kowa an dai kasa tsaya a tsakiya har yanzu. Kuma sannan ta ɗaya ɓangaren ba, tsakanin Israel da kuma ƙasar Lebanon su ma an samu sulhun kwana 10 ba barin wuta. To sai dai mai addu'a Allah Subhanahu wataala ya kawo ƙarshen wannan tashin hankali, sannan ya kawo mana kwanciyar hankali da zaman lafiya a duniyar baki ɗaya. Allah samu dace.